Ai ba shi da amfani irin wannan abubuwa. In waziri.
Ranka daɗe.
Baushe.
Allah baka yawan rai.
Shi yasa na ce ka zo. Irin abubuwa yanda yaranka suke zuwa suke kona jejin nan. Wannan fa ba fa daidai ba ne ba fa. To in ka sani a tsawatar musu. In ko baka sani ba ina muna sanar da kai.
To Allah ya taimake ka. Insha Allah ba za a sake ba. Za a tsawatar musu.
A kula sosai fa, saboda haka akwai hukunci in dai ba a lura ba, ba a lura an gyara ba.
A ba a hankali.
Yanzu ka duba abin da ya faru maƙotanmu, ai kaga abin bai daɗi ba.
Saboda haka da Allah sai a kiyaye.
Insha Allah.
Ko ba haka ba ka san
Wannan haka yake.
Kaga malami magajin annabawa.
A bi ka a dace, a ƙi bin ka a sha wahala.
Wahala.
Eh, wannan haka yake.
A miƙe.
Allah shiga ta malam.
Wanda kuma ita tsugune ita.
An samu fitowa kenan.
Kaga malamin malamai.
Haka eh. Allah dai karɓa aikin malam. An samu fitowa kenan.
Mun fito wallahi.
To.
Za mu tafi masallaci.
Masallaci? A to mu ma ga mu nan bare mu niyya.
Kwa kun? A kuɗin kai din banza, kuɗin banza da za mu taho zuwa masallaci ka ce ba za ka biyo mu ba. Kai din me?
Allah shiga ta malam, ayi haƙuri.
Ba wata magana ba wani aka wata malam.
Ya haƙuri.
In dai kana son ka gama duniya lafiya, in za ni masallaci ka bi ni.
Za a je Allah.
Wannan haka yake.
Na ɗauka kai za ka ce ba za ka je ba.
Ni da shi.
Ya a ba ruwanka da shi tukuna. Ku fara cewa ba
Za
Ka kiyaye kanka kada malam ya fushi da kai fa, za ka iya taɓewa.
Wallahi yanzu nan.
Ai haƙuri, Allah ya huci zuciyar malam. Allah ya huci zuciyar
Allah ya ƙara lafiya.
Dan ban yi addu'a garin nan ya rufe ba. Ya
Malam ka
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi sai addu'a yanzu nan. Ku jira daga nan gaba billahi wallahi rahman.
Kai a hankali. Wallahi idan malam ya fushi da kai za ka lalace.
Wallahi tallahi. Ai yadda iska take tafiya da karmami haka dai.
Labai, ba shi labarin malam kalla.
Ai bai
Da malam ya fushi da shi idanunsa iya suka koma.
Ina tafiya nake gaya maka yake fitsari saboda tsabar addu'a.
Allah ya huci zuciyar malam.
Ya haƙuri malam, ya haƙuri. Ai
ba shi haƙuri. Allah ya huci zuciyar malam.
Malam.
Eh?
Ranka. In ji da shi? Auto. Billahi lazi. Yanzu in baka mamaki.
Ah!
Inda ka
Allah ya huci zuciyar malam. Zaka lalace.
Ranka ya daɗe, zuciyar ka ifari masu gurbi sun zo.
Ah, ba komai, mu je.
To an gama da kai.
Mu je, komai ai abu hankali ake bi. Duk abin da baka da ilimi a kansa.
Ko ya ga mana kai.
Ah, ga mu nan zuwa.
To shikenan ranka ya daɗe.
'Yan uwana mata, yau karatu ne za mu yi akan kwanciyar kabari. Abin da nake so da ku, ina so kowa ya nutsu, saboda karatu ne za mu yi mai amfani wanda zai taimake mu a gaba. Duk lokacin da mutum ya mutu aka sa shi a kabari, idan masu tambaya suka zo, da su tambaye ki sai mai kwanciyar tsakar ɗaki menene abu guda biyu? Sai ke ki ce musu sama da ƙasa. Sai su sake tambayan ki menene abu guda uku, sannan ki ce musu murhun tsakar gida. Sai su sake tambayan ki sai menene abu guda huɗu, sai ki ce gabas, yamma, kudu, arewa. Abin da nake so fa da ku, ina so fa ku gane, kun san tambayan kabari ba abu ne mai wasa. Kuma kun yi imani da Allah dole za a mutu, kuma sai an yi tambayan nan. Don haka abin da nake so da ku, duk wacce ta haddace wannan aka tambaye ta ta faɗa, aljanna kai tsaye. Don haka kuna da wani tambaya?
Ba mu da ita.
Ba a fa kunya fa. Duk in aka zo gaban malami ko malama ko likita babu kunya. Kowa ya in akwai tambaya ku tambaya in ƙara muku ilimi ne baya kaɗan.
Yanzu malama, idan ka mutu aka tambaye ka wannan ka faɗa, za ka shiga aljanna?
Ai aljanna da gudu ma. Yanzu ina fatan dai kun fahimta. Amma dai bari in sake gaya muku. Dan idan misali yanzu aka ce Mai kwanciyar tsakar ɗaki. Menene abu guda biyu, me za ku ce?
Sama da ƙasa.
In aka ce menene abu guda uku, me za ku ce?
Murhun tsakar gida.
In aka ce menene abu guda huɗu, me za ku ce?
Gabas da yamma, kudu da arewa.
Ina fa gaya muku ba, duk wanda ta ɗauka wannan abun aka mata tambayar nan a cikin kabari ta ansa, to aljanna ba makawa.
Allah gafarta malam.
Mu da magiya kwali har da ana wani abu ne yanzu karatun mu na yau karatun ɗaukan gawa ne. Karatun ɗaukan gawa ne. Kun san ita gawa ba a ɗaukan ta sai da karatu. In baka iya karatun ɗaukan ta ba, to in ka je lahira lawakiri ka shiga uku.
Ai an ce rungumar ta ake.
Lawakiri yana tsaya kanka, to ka shiga uku. Kana mutuwa dama. Ran da ka mutu, daren da ka mutu, jakan lahira za ta
Ta kerere.
Ta tsaya a kanka.
A lahira akwai jaka?
Akwai jaka, rimbudadiya.
To me kora ta fa?
A kai da ta tsaya kanka in baka yi wasa ba kai za ka kora ta.
Wace kala ce?
Akan jakar yake hawa ya tafi.
Rimbudadiya.
Akan yake hawa ya tafi?
Eh?
Akan jakar yake hawa ya tafi in ta zo ta tsaya?
Yawwa, in ka amsa tambayar ta ka ci.
Sai ka hau ka
Sai ka hauta shikenan. Tana nan da nono rabe rabe. Sai nonon jakar lahira.
Fara ce ko baka?
Baka ce.
Nono.
Eh, da nono rabe rabe.
Jakar lahira.
Jakar lahira. Eh.
Malam, tana cizo kuwa?
Ba ta cizo.
Harbi
Sai wanda bai shirya ba, ita za ta ciza. Saboda ku buɗe kunnuwan ku ku je inda ake karatun jakar lahira.
Tabbas.
Kun ji ko?
Tabbas.
Eh.
Girman ta fa.
Girman ta? Yayi girman kaso kurmi. Kaf.
Kuma haka za ka hau.
Jelarta kurin. Jelarta kurin ya yi koki.
To malam, ni na tambaya, ni jakan lahira idan ta ganna matsayina na dogarin mai gari, ba za ta gane ni ba ta daga mun kafa?
Kuma kai In ban dan iska ne kai a lahira yanzu kai ka tashi a dogari, ai ubanka zaka ci.
Sha sha sha. Allah
Ka je tashi da wannan rigar, ubanka zaka ci.
Ta yi kalar
Ai ka je da sallar ka da karatun jakar lahira ka sha.
Gaskiya ne.
Amma ka tashi da wannan rigar, ai ka shiga uku.
To yanzu aka rama kallahu kai ƙoƙari ka koya mana karatu.
Madalla, madalla, madalla. To in kana tashi ranar lahira, sai jakar lahira sai ta tsaya kanka.
Kerere.
Eh, ta tsaya, eh, ta ce maraba maraba bakon lahira.
Maraba maraba
Lale lale jakan lahira.
Lale lale bakon lahira.
Ku dinga dan karyawa da Allah, ku dinga dan karya harshe.
Ranka daɗe, garin nan ne mun riga mun saba da koko babban malam.
Kun saba da koko, ba za ku dinga an kare larabci ku dinga dan karyawa ba.
To a faɗi muhimmi.
Lale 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 maraba bana ba wallahi ra.
Lale.
To mu rumbuɗa koko mu jirkita.
Mu jirkita koko mu jirkita.
Mu jirkita koko mu jirkita.
Mu jirkita koko mu jirkita.
Kada ka bar nan. Duk kuna rikita kanku, ana koya maka karatu, kuna sakin baki shaɓeɓe haka haka nana. Sai an zagaya kuna shaka-shakai. Da shak shak ɗinku da gwamma injin nika, gwamma shak ɗin injin nika. Da ku duk mutumin da ya kuma kiran kansa shak a garin nan bai kira ni shak ba.
Ku ne shak.
Salansa ta da hancin uwatar.
To ai ranka daɗe, yanzu da kake ma wannan maganar baka tunanin shaka-shakan in suka tashi su nemo ka?
To za a nemo? Ba dole a nemo ni ba? Ba dole a nemo ni ba?
Amma shi ne shak ɗin, kai kana ina?
Ni ne shak To
Waye malami saboda shi a garin nan?
Ka fi su ilimi.
Kuma ai in aka ce shak ahli sunna kenan.
To mu nuna mana wanda jaka ta haifa a garin nan. Nuna mana wanda jaka ta haifa a garin nan.
Ni na isa.
Dan uwarka, nuna mana wanda jaka ta haifa a garin nan.
Ai har a gidan rediyo ina.
Har gurin sai da motoci sai in bi ka in bi nuna maka yadda ake sai da motoci.
Wannan Toyota ce, wannan a'a Honda ce, wannan EOD ce, wannan Renault ce, wannan Katafila ce.
Malam, kalmar fiyat.
A karama kallahu.
Dar za ku shige.
Ina da tambaya.
Eh.
Akwai wani kwado a gidana, zan kulle wannan karatun dan kai ya gudu.
Madalla, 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 abin da za ku kenan.
Malam mai tam.
Eh, wannan to ka tsira, eh, ka tsira daga jakan lahira. Igiya tutsu tutsu ka harbi. To ka tsira kai ma daga jakan lahira. Ka tsira daga jakan lahira. Kai ma ka tsira daga jakan lahira. Ka tsira daga jakan lahira. Eh, kai ma ka tsira daga jakan lahira.
Amma addu'a tsallake.
Babu komai, babu komai. Kai ma ka tsira daga jakan lahira.
Karamin kallahu. Na ji kowa ya ɗauki kuɗi ya baka, ka ce ya tsira daga jakan lahira. Ni kuma nan haka nake sakita ba ni da kofi. Babban malam.
Ka zo a game maka karatun jakan lahira ka ce baka da kuɗi.
Malam, kai ka ce abun nan dan lada ake yi.
Je ka.
A'a, ranka Ranka daɗe.
Je ka, je ka.
Ai mun irin abun nan na masu ciya ka hai.
To je ka, je ka. Ai je ka.
Baka kira jakan lahiran ba.
Je ka dai mana, je ka mana.
Ranka daɗe, in ka ce jakan lahiran nan.
Je ka.
Jakan lahiran nan a ce ni ma ta ƙyale ni.
A da ƙyale kai. Kyale kai. To. A ta ƙyale ka. Sai ka ci ubanka. Ba dai baka da kuɗi ba. Wallahi sai ka muna zuwa lahira. Nan mu mun ba haka aljanna. Kai ku sai nan. Wa sai da za ku.
Allah, kaga kundin ilimi. Kundin ilimi. Eh, kundin ilimi.
Allah
Eh, Allah taimaki malam.
Ya
Allah shiga ta malam. Allah shiga ta.
Kundin ilimi.
Allah shiga ta malam.
Qadiran wa maridan wa alamun hayya.
Allah shiga ta malam. Yo Allah, ai muna nan.
Salam, ina gajiya.
Nake cewa
Mun gaisa Ku dinga haka.
Allah taimaki babban malam.
Ku dinga haka.
Ku dinga haka.
Tafarraki.
Ku dinga haka.
Tafarraki.
In mun gaisa haka.
Ku dinga sa a goshi. Ku dinga, saboda in mun je lahira lokaci zai ce ku shige.
Saboda
Saboda tambari na ya maku a goshin ku.
To.
Ah!
Allah taimaki malam.
Allah shiga ta malam.
Goga. Ku dinga sa a goshin Madalla, ku dinga Yawa.
Mun gaisa haka. Haka.
Ku dinga Kai masa.
Assalamu
Kai masa. Yi sama.
To saboda me?
Ko mutum ne kuka ga baya wani abu nasa baya aiki, to ku mun magana.
To ai in haka ne ai faɗuwa ta zo daidai da zama.
Ah, ba kai kana da magana kenan.
Mutumin yau wajen watansa 3 ba sha'ani waziri.
Ba Allah sarki, ai ba namiji, ai ba namiji, ayya.
Ba sha'ani.
Kuma inda hali ma ku san yadda za ku dinga. Lillahi.
Babban malami. Babban malami. Ni ku dama ina so in ma wata tambaya.
Allah Ubangiji ya bani ikon warware muku kamar yadda na saba.
Kwanakin baya kake ce mana duk mutumin da ya gama ce ya tsaya yana kallanta matuƙar ba matarsa ba ce, wannan abin haramun ne.
Eh, amma wannan ai farilla ne in kalli wannan.
To.
Saboda akwai matsala a jikinta.
Ita wannan din?
Aljanu ne suka mata rumfa.
Kai.
Aljanu.
‘Yata ce fa.
Au, shikenan.
‘Yata ce.
Ka ce an yanka a daidai gaba kenan.
Ƙwarai kuwa. Ina jin ka.
Eh, ka ce wannan?
‘Yata ce aljanu.
Aljanu ne suka hau kanta, suka yi mata rumfa. Kaga ba da kuwa. Ɗan bero. Wannan ɗan sarkin rafi. Kaga wayannan guda biyu ukun nan? Su suka lulluɓe ta.
Allah taimaki malam.
Sannan sauran biyan suka biyo baya. Mai gizo shi ma ina bi.
Wai duk wannan da kake faɗi duk aljanu ne yake?
Aljanun da suka yi mata rumfa ne.
Ina babban malami.
To matakar ba a samu yadda za a fitar mata da aljanun ba, to ta shiga uku.
Babban malami. Yanzu menene abin yi yanda za a iya yarinyar ta samu lafiya?
A turo min ita za a yi. A turo min ita, ni na san yadda zan shiga in fita in koran mata da aljanun. In kuma kun je to dan da ɗan wani lokaci sai lahira dan bororo abin zai yi.
Wani abu kuma?
Ai kuma sai za ta gaya maka ta zo.
Kamar yaya? Kaga. Shehu, wani abu ne?
In ta zo za ta gaya maka. Ya kwato.
Ba shi sandar mana.
Kai.
Na miƙe, ba za ku miƙe ba? Ku suwaye ku?
Yo ai.
Su suwaye ku wai? Har da zan miƙe ku miƙewa. In ba so kuke in muku addu'a, in ban yi addu'a ba shi.
Allah
ya daɗi, ya daɗi kafa ɗari.
Allah ya ci zuciyar malam.
Babban malami. Ka zo ka ɗaga mun hankali, babban malami. Ni na ma san lokacin da ka miƙe.
Eh to, ne maka hanzari.
To.
Ya haƙura. Ne maka.
Yanzu menene abin da ya kamata a ɗauka na mataki?
To yanzu Kafin a aiko ta, a sami gero irin na mai aduwa, a yi mun kunun tsamiya.
To.
Da sukari irin mai iyali, irin kura-kuran nan.
Da bulabulan gaya.
Yau a samu kuma gaya maka maka a cikin kunun. Sannan ina irin zabun nan masu wannan suka riƙa za ga hawana ka suke yi.
Yan daura.
Madalla, yan Madalla su.
masu doro.
To guda shida za a samu. A yanka shidan, uku a babbake su, uku a soye su, a yi soye su fiyas. Ina man nan taki, man nan taki na kanti na cikin gwangwani. To da shi za a yi suyar.
Ka san aljini sai da nama.
A aljini sai da nama. Sannan a samu ruwan nan faro. Ai ka san faro ko?
Na jarka.
Na jarkan nan, eh, guda shida shi ma. Yawa, eh, a wannan ba wannan aljani ba san faye ba layi. Ba ya san faye ba layi.
To nace Tafiya zaka kenan.
Eh. Zan tafi, zai mu je masallaci.
Yanzu nan za ka ga sako.
Madalla. A turo ta fa.
Eh, tunda dai ai kana gari dai ba za ka Ka san aljani.
Ina nan, ina nan. Ah, dan sai da irin nama. Madalla. Madalla. Mun tafi.
Ai ni na ji daɗin wannan zuwa.
Mai gari, ai wannan ba zama za a yi.
Gaskiya.
Yawa.
Kai can cikin abun garke ɗebo zabi.
An gama mai.
Ka ji wanda ya faɗa ko?
Allah taimake.
Yan dauran nan, a cikin yan dauran da aka kama su za ka Kai kuma
Allah taimake mai gari.
Eh, abin nan sai mu je kawai. Yawa.
A gaskiya abin nan yana bani mamaki. A ce yarinya kamar wa'annan aljanu ɗaiɗai har aljanu uku a kanta? Ni tun yaya tana raye ban san yarinyar nan tana da aljanu ba. Ni banda a ce malam ne ya faɗi wannan magana, ni ba yadda da ita zan ba.
To dama yaya za a yi ma ki yadda? Ai ba za ki yadda ba. Inda ke kika haife ta to da za ki yadda. Amma da yake ba ke kika haife ta ba, komai ma sai ki faɗa. Kuma ni da ke idan ba mu tsaya mun fita kunyar ɗan nan ba, kina tsammanin Allah zai bar mu? Allah ba zai bar mu ba. Kuma bari in gaya miki wani abu. Shi babban malam da kike ganin shi ba sa ƙarya saboda girmansa a duniya. Saboda haka wannan yarinya da yake gani aljanu ne a kanta bila adadin.
Gaskiya ni fa baba ban yarda da wannan maganar ba. Ya za a yi a ce mutum wai yana da aljanu har guda uku, sai ka ce wani curi?
Ke wallahi tallahi in kika sake ina faɗa kina faɗa, zuciyata ta harzuko, wallahi sai na fyaɗe ki.
Eh, zafi.
To kamar wannan yarinyar za mu tsaya tana faɗa muna faɗa? In ke ba ke kika haife ta ba, ni ba ni na haife ta ba. Ki kiyayen, wallahi ki kiyaye ni. Muna nan fada fa, nan fada a zaune, yarinyar nan da ta tashi za ta wuce, kin ga irin ƙurar take binta, da ganin ƙurar ba ta takalmi bace ba, ƙura ce ta rundunar aljanu suke bin yarinyar nan. Kin ga wallahi Sakina, in ban da dai masifa ce, sai in ga babban malami, wallahi tallahi ke kanki sai in ga babban malami yayi addu'a, wallahi runduna a turo runduna ƙwaya ɗaya su bujiro kanki. Kuma an tashi turowa a turo irin su magarya, saboda sun fi kowa iskanci a cikin aljanun. Wannan tofe tofen yawon da yarinya take yi sai ta ja mana magana. In ba nema mata magani ba sai yaushe?
Wai malama, ina so in sani.
Yaushe ne duniya za ta tashi ne?
To, duniya, kin yi tambaya mai mahimmanci, mai cike da ɗimbin ilimi. Duniya za ta tashi ne ranar da mutanen duniya suka ƙare ga baki ɗaya.
To, kuma ita mutuwar ita take kashe duk mutane, ita take ɗauka? Kuma har da babban malama kina nufin zai mutu?
Ai ko jiya mutuwar ta zo gidan nan. Ta zo cikin gidan nan take tambayan malam babba. Ta ce mishi ko akwai wanda yake so ya mutu.
Kina nufin ita mutuwar har gidaje take zuwa?
Abba feran yanzu haka tana ɗaki tare da malam babba suna ganawa.
Tana ɗaki suna ganawa.
Yanzu haka kina nufin tana cikin gidan nan?
A'a! Mutuwan kuma? Ke? Ke? Ah. Kaga tsiya toshi da rogo. Ha? Mutuwa kike tsoro kenan.
Gaskiya abin nan yana bani mamaki. Ke da baki da aljanu a ce kuma kina tare da su.
Ni kaina wannan magana tana ban mamaki. Kuma ka san ƙauyen nan da camfe-camfe, musamman maganar da ta fito daga bakin malam.
Ni kaina abin da yake bani tsoro kenan. Kar soyayyar mu ta samu matsala daga iyayenmu.
Ai kuwa idan haka ta kasance zan yi fito na fito da kowaye. Ko da zan rasa raina ne.
Na yi imani da babban malam ma bai zai ba da wata gurguwar fahimta akan wani al'amarin ba. Ki kwantar da hankalinki.
Shikenan.
Ke fa na gano baki gane abubuwan da yake faruwa ba ko?
Kamar me?
Ah! Kina ganin rainin hankalin da malam yake a cikin gidan nan? Baiwa Allah. Kina gani fa yau Juma'a mai gari ya ce zai bashi kuɗi, ya bashi kaji, ya bashi nono. Bayan kuɗin sadakan da ake tarawa kowane sati ake tarawa malam. Ya mai da mu kamar wawaye a cikin gidan nan.
Ashe ke ma kin fahimci haka? Ni babu abin da yake ban haushe ke ɓata rai. Sai ya ce wa ya tafi Makka sallan Juma'a. Yanzu kin ga wannan Juma'a da ya wuce ni na yi limanci.
Salamu alaikum.
Ai duk gara muryan da za ka yi sai dai ka yi. Domin mu mun gaji da wani rainin hankalin da kake mana a cikin gidan nan.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Mun gaji. Kawai mu kenan ka dinga raina mana wayo, ka dinga kwashen abubuwa mu ka bar mu wawaye a cikin gida.
Ijalus. Ijalus. Fi kuntum takarba manna. Injadu. Injadu. Injadu.
Ba ma haka ba, sai ya ce mutane ya tafi Makka sallan Juma'a, sai ka kwanta ka ta sharan barcinka, mu kuma ka bar mu da koyar da ɗalibai, wallahi ba zai yiwu ba.
A kun san Allah, kun san Annabi, ku yi hankali fa. In mutanen suka gane abin da fa ake ciki, wallahi gunduwa gunduwa za su yi muku.
Hadda kai.
A ni guduwa zan yi.
Hadda kai.
Tsayawa zan yi.
Babu wani abin da za mu gane. Ya kai za ka dinga ganewa mu ba ma ganewa? In kana so mu gane, idan an ganar da kai ka ganar da mu mana. Ha? Sai ka ta abu kai kadai, mu ka mara mu sha ka tafi.
Ni ki sabu nake ban haushi? Ke ne kike ban haushi? Wallahi ni sai in tashi in tuge gemun nan, wallahi Allah in jefar da shi.
Kar ki biya mata, ke na ga dan na auro fa, na auro a can gaban Sambisa. Sai da muka shiga Sambisa fa aka ɗaura auren ki. Muka haƙura muka shiga muka yi waje. Ke kun nan dan Agundi fa na
Eh, ai da ka auro ni daga
na auro ki da Agundi, da Agundi ba da Agundi na aure ki ba. Amma ke da kika hauro can muka zo aka zauna lafiya, kuma can ma an gama lafiya an to kuma zaki biya mata. Ha, kar ku yadda ku jama'a su gane abin da muke ciki. Ku tunka ban sa haka mu je hakan. Ina larabci ba kuma san abin da nake cewa ba. Ah! A yau kin yi wanka ko?
Wanka kuma.
Ke ma ko? To ku zo mu ji daki. Ku zo mu ji. Shawara ce. Ku shigo daki.
Me za a yi a ɗakin kuma?
Shawara mana.
Me za a yi?
To shawara malam sai an yi wanka?
Ba yau Juma'a ba? To ku taho mana. Zikiri za a yi. Ku taho. Ke goyo ta, goyo ta ɗin, ke goyo ta.
Mu biyu za mu zo duka?
Duk gaba da ku taho.
Ki dai fara zuwa tukunna, in na ji shiru sai in je.
Ita shi bibi ta fi daɗi, ya fi daɗi, bibi.
Yau ne za mu fara koyar da karatun ɗaukar gara. Kuma duk abin da na faɗa ina so kuma ku sake faɗa, saboda na tabbata wannan karatun ya shiga kanku. Wajalalalatun.
Wajalalalatun.
Wajalaliya.
Wajalaliya.
Wa zunubid dari.
Wa zunubid dari.
Wa guru.
Wa guru.
Wa jannati.
Wa jannati.
To kun ga haka muke so ku dinga yi. Mun fi so a koda yaushe in muna koya muku karatu yana shiga kanku. Ba zai yiwu kuma kullum muna koya muku karatu ba shiga kanku ba, ba zai yiwu ba. Mu ma muna so mu samu ƙarfin mu san cewa wannan karatun da muke ɗauka yana shiga kanku. Haka ne ko ba haka ba? Malama?
Haka ne.
To ɗora musu.
Haka ne.
Ɗora musu.
To karatunmu na gaba shine akan harkar ɗa'ami tuwo. Eh, akan harkar abinci. Kin san in mutum bai iya tuwo ba a gidan miji akwai matsala.
Akwai matsala sosai.
To kuma mu mata ne ga baki ɗayan mu, shi yasa muke so mu fuskanci inda ake yin tuwo saboda ki zauna da mijinki
lafiya.
Duk abin da na faɗa ku faɗa kamar yadda ta faɗa. To idan za ki fara yin tuwo sai ki ce bismillahi ta ƙirƙir.
Bismillahi ta ƙirƙir.
Wa malmalatu Damdam.
Wal malmalatu damdam.
Wa tuƙiya shaƙabƙab.
Wa tuƙiya shakakaf.
Haka abin yake.
Malama, ai kin tuna.
Na tuna.
Kin tuna lokacin da muka je garin can, ya sunan garin nan?
Wannan garin muka je, gashi na sunan garin.
Wajen biyu. Eh, to da muka je can akwai wata baiwar Allah.
Gaskiya ne.
Da mijinta ya kawo karanta wajen babban malam. Sai aka haɗo ta aka shigo da ita cikin gida, mu muna cikin gida aka iske yaya. Yaya ita ta yi bayani dangane da wannan bayanin da na muku, ni ma a gunta na koya.
To kun ji kenan.
Saboda haka a daure a koyi karatun nan na tuwo. Eh, a maimaita.
Wal malmalatu.
Eh.
Malmalatu. Dam dam.
Eh.
Wal malmalatu.
Dam dam. Wal malmalatu dam dam. Wal malmalatu dam dam. Yawwa.
Babban malami, na ce to lafiya da sassafe haka?
Wato akwai matsala ba karama ba.
To.
Eh, to alherin kenan. Ka san na kwanta bacci Allah ya kan ɗanyi min ilhama in yi mafarki. To ne mafarki da wannan garin.
Allah dai ya samu ji alheri.
Lalle lalle in ba wasa aka yi ba za a yi fari a garin nan.
A ina?
A nan garin in ba wasa ba za a yi fari. Eh, to sai dai kuma saboda matsayin zikire-zikiren da nake yi da addu'o'i na zai sa ba za a sami wannan farin ba.
Kai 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 kai.
Za a sami yalwa.
Ah, to ka ce za mu samu damuna mai albarka.
Madalla. Wannan karku da mu. A ci gaba da ba mu sadaka. Ka fahimci ni ai?
Sosai.
Yawwa, yanda aka saba yanke yanke na ana aiko mun da shi a ci gaba da yi. Yawwa. In kwaki to billahi azimu rai zai ɓaci. Za a ga abin da ba a so. Sannan maganar yarinyar nan ta wurinka.
Lantana.
Lantana fa a dai fa turo lantana. A zan nan ba su sauka ba.
Wai kana nufin aljanan ba su fita ba?
Ina ina. Ai sai an jajirce akan yarinyar nan, sai an tayi tsaye. Sai an tayi tsaye sosai. Wallahi sai an tayi tsaye. In ko kaki to babu ruwana.
Kaga babban malami, babban malami, babban kar ka yi fushi fa. Kar ka yi sauran fushi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A'a, to ni yanzu wannan bari in fara aika masa yarinyar tukuna.
To, maza, maza.
Oh, ke ma kin fito ko?
Maza, maza, maza.
Ai gwanda mu yi himma.
Ku dinga lallabe kan ku ruf. Da kun gama da mutum ku dinga durƙusawa kuna gaishe shi. In tsoho ne ku kar ku gaishe shi, ko mace ko namiji, dan a san cewa ku matan malam ne. Matan malam masu ikon Allah, matan malam masu dimbin ilimi. Allah wallahi.
Babban malami. A barka da Allah. Ba faɗa da kai ba, dare ake tsoro.
Wallahi tallahi, wallahi.
Akwai yasin.
Akwai yanzu.
Yanzu kore kuwa, yanzu ka tafi lahira. Yanzu zan da lahira ka ji kabari. Zan zan da babu da sai aka da kai lahira zan nan.
Na ga kuma da mu riga ka.
Eh, gwamma ku hanzari ku tafi. Sai kun dan nema ga nan zuwa. Ina gaban ku, ina gaban ku.
Yanzu ki san mene? Ki je ki fara koya musu, ina zuwa.
A dan Allah.
To mu je.
Ki je ba inda wakili sai irke ki. Kina zuwa la wakili. Wallahi ina ce ku tafi, ku tafi. Dan Allah ku je.
Mun tafi.
Yawa.
Sai mun dawo.
To mana ne kun dalin?
Ana wajen gidan mai gari ko?
Eh, ku tafi sannan ku zaga can bayan badala.
To.
Ku yo haka.
To.
Wannan dogon titin ku mege shi.
To.
Sai ku abin nan. Maza maza ku maza ku je. Maza ku je. Maza ku je. To ita kuma wannan ina dan Allah ya tsaya da Rasulullahi. To mana me in sallame ki. Haba. Ko nan Allah. Ki taho ba kowa dan Allah dan Annabi sun tafi ba dan Rasulullahi. Sai ki saki. Ah, me yake ba ne? Shigo da Allah. Shigo dan Allah. Ah. Ke ne na san taimake ki. Shigo man nace. Me yake tsoro ne?
Me za a yi?
Magani za a mai za a miki. Ha? Inda kin san bala'in da yake kanki, kya yi wannan abu din. Ki zo mu je mazan koyar miki alzan da suke jikinki. In tun kuna miki su waje. Zo mu je tura miki wanda zai fito miki. Ah! Ya ba ki tsaya mun da Allah da Annabi haba. Tsaya da Allah da Annabi ba kai ne kan. Ah! Ki tsaya da Allah. Kai.
Na gaji fa sosai fa.
Ah! Haba. Da Allah. Ah!
Wayo!
Tsaya da Allah kai haba Yawwa, to ina zuwa, tsaya tsaya.
Mata gida sun tafi, amarya ta shigo.
Kai? Lalle kuwa, lalle ka cika babban malami mai cire aljanu.
Ikon Allah.
Za ka fito ko ba za ka fito ba?
Shiwa.
Shiwa.
Ba da kuwa.
Eh?
Ba da kuwa, aljani aljani a kanta. Za ka fito ko ba za ka fito dan gobe dan gobe ka. Ye?
Sai ka cire mata Wallahi.
Ai shi ne sai ka.
Kai ya rufe mana baki, yan iska kawai. A shawo mai bin mazan mutane a cikin gida.
Shagiya a shawo.
Ke? Kai?
Ke?
Me? Wani yarinyar da mai tafi mu malam? Da mai tafi mu haka ke bibiyar ta.
Ai ba haka ba. Ai yau sai in bai cire mata aljanu sai mun an bai cire mata ba sai mun cire mata. Sai ke ta
Sake ta.
A wannan iskanci ne. Ai kuma ta kakkarye wallahi.
Wallahi.
Ba kai ba. Ba kai ba kai din ma. Kai kuma wallahi tallahi tun da kaka cire aljanna, in baka cire mata aljanna ba sai mun cire maka aljanu.
Shegiya na ji kana cewa.
Kake ganin mun nan.
Shegiya na ji kana cewa.
Ihi. A ita.
A shegu ne. Shegu ne.
Ni shugaban aljannan nan ta kawo ta kawo.
A kukan bulokiya ne.
To tun da abin ya kai ga haka ba? Tun da mu ya shuka rashin mutunci ba? Abin da yake damu shi malamin bogi da ba. Jama'a ku zo ba.
Bari bari.
Asirin mu zai
Kar ki sa daga can siyo nan.
Mu je daki.
To a shiga. Shi ma sai an cire mishi nashi aljanna. Mu je.
Ni?
Mu je mu je.
Ni?
Amala akwai dan iska.
Ke! Ke! Me aka miki kike kuka? Me yasa me ki zauna haka kawai ke kadai ki zauna kina kuka? Ke! Gaya mun mana. Haka kawai mutum ya zauna ya ta kuka ba a mai kome ba? To ko dai maganan malam gaskiya ne, maganan aljanun nan da aka ce tana da su. Ta wace irin rayuwa ce?
Lantana, zubar da hawayenki ba abin da zai ƙara face damuwa da bakin ciki. Dan Allah, ki ga me ya faru.
Safiyanu, kar ka yadda zuciyarka ta san mecece damuwata, domin haka zai iya sa ka kasa fahimtar komai daga gurin mutane. Sannan kuma zuciyarka za ta gushe daga farin ciki zuwa baƙin ciki.
Kinga, duk munin kalmomin da za su fito daga bakinki, ina mai tabbatar miki da cewa ni zan karɓe su hannu biyu. Dan Allah ki gaya min ko menene.
Ba zan iya ba.
Mai gari? Ni fa abin nan fa ya ɗaure mun kai. Bari bari dai ya fito, bari ya fito. Bari ya fito. Ya za a yi ma hankalin mai kwanta?
Salamu alaikum.
Allah shi Babban malami.
Sannan ku dai. Eh?
Babban malami.
Sannan ku dai.
Yawwa. Muna cikin matsala.
Ta
Waziri. Kai ma akan idan ka ga abin da yake faruwa. Babban malami.
Ye?
Yarinyar nan Lantana.
Tun da fa muka je gida da ita, in ban da kuka babu abin take. Mun yi, mun yi, mun yi, mun yi, sai kuka take.
Kuka?
Kuka take.
Me tace an yi?
Na'am?
Me tace an yi? Ko ta gaya muku wata magana ne?
A ba ta ce komai ba. Don idan mun tambaye ta muka matsa mata, kuka kawai take yi. To shi yasa na ce tun da ta bar wajenka take wannan kukan.
Da kai ɗauka ne ma ko ta muku ko ta gaya muku wata magana ne? Ai fita aljani ne. Ai fita aljani ne. Shi ko aljani in zai fita, to kofi zai mata fa yanzu, kofi za ta mata fa.
Yanzu kana nufin mu barta ta kukan kenan?
Ai ku batta kurin. Ku batta kurin. In ku kai kar ku matsa mata. Matsa mata tambaya, wallahi akwai matsala fa. Kar ku ƙara tambayar ta. Billahi allazi kar ku ƙara tambayar ta. In dai kuna son ku gama da duniya lafiya, to ku san tambayar ta. Ku bar ta ta gama kukanta, zafin fita aljani ne.
Ban gane ƙofa za su sake mata.
Kofofi za su yi mata kofofi. A'a, ai ku ba za ku gani ba. Aljan in ya shiga jikin mutum, in zai fita sai ya masa ƙofa kamar 300.
Subhanallah.
To ita yanzu nan ƙofar da za a yi mata ta fi 100. Sama da ƙasa. Gaba da baya. Saboda gaba ɗaya kayan da za su haɗu su yi waje aljanin.
Waziri. Mu je.
Madalla.
Mun barka lafiya.
Ta ku ce kukanta.
A huta lafiya.
In ta daina, in suka fita shikenan za ta daina.
To shikenan.
Eh, za ta daina.
To shikenan.
Kuka.
Eh. Kuka.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.